Yayin da ƙasar Iran ke sauya siyasarta ta hanyar karɓar kashin farko na jiragen yaƙi mafi haɗari a duniya ƙirar Sukhoi 35 daga Rasha, matakin da ke nuna cikakken fito na fito da Amurka. Shahararriyar matatar man fetur ta Dangote a Najeriya ta girgiza kasuwannin duniya bayan ta ɗauki matakin da ba a taɓa gani ba na siyo ɗanyen mai daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, saboda ƙarancin ɗanyen man a cikin gida. Waɗannan manyan sauye-sauye na nuna cewa a yanzu kowa na neman mafita ce cikin sauri, sauƙi da rage tsada domin rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin lumana. Kuma idan har manyan ƙasashe da matatun mai a duniya na neman sauƙi, to me zai hana kai ma ka nemi sauƙin ka ta fannin sadarwa? Ka sauke wannan manhajar Cash Pay Sub, inda za ka samu 1 gig akan ₦250 maimakon ₦500. Sannan ka more garaɓasar sanya katin waya ba tare da an caje ka ko fitika ba. Amma bari mu fara da batun karɓar jiragen yaƙin Sukhoi 35 da Iran ke shirin yi a kwanakin nan. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa ƙasar Iran na ci gaba da shirye-shiryen karɓar jiragen yaƙi ƙirar Sukhoi 35 daga Rasha. Kashin farko na jirage guda 20 an riga an kammala shirin mika su. Sauran jirage guda 28 kuma za su kasance a shirye nan da ƙarshen wannan shekarar. Wanda tuni aka fara bayar da horo ga matukan jiragen saman Iran. An kuma yi wa rumbunan ajiyar jiragen kwaskwarima yadda za su ɗauki waɗannan sabbin jiragen na Rasha. Wannan wani babban sauyi ne daga gwamnatin Tehran zuwa ga gwamnatin Moscow. Domin kuwa tsawon shekaru da dama Iran ta kasance tana amfani da jiragen yaƙi ne ƙirar Amurka. Amma sakamakon takunkumin makamai, matsin lamba da kuma yaƙi gadan-gadan, a yanzu Iran ba ta da niyyar sake amincewa da Amurka kwata-kwata. Maimakon haka ta ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa da ƙasar Rasha. Wanda masu sauraro, wannan jirgi na Sukhoi 35 na ɗaya daga cikin manya kuma nagartattun na'urorin yaƙi a duniya. Yanzu kuma za a riƙa ganin shi ɗauke da launukan tutar ƙasar Iran. Ƙasar Iran na ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya wanda suka ƙware matuƙa wajen dabarun yaƙin sunkuru, wato asymmetric warfare. Ta yi amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa da rokoki masu linzami yadda ya kamata. Amma duk da cewa tana iya kai hare-haren sama a jere babu kakkautawa, gwamnatin Tehran ta san tana da wani gagarumin gibi a ɓangaren tsaron sararin samaniyarta. Iran ta gaza kakkaɓo jiragen yaƙin Amurka da na Isra'ila saboda wata babbar matsala da rundunar sojin saman ƙasar ke fuskanta. Rundunar ba ta da isassun kayayyakin aiki, sannan waɗanda take da su kuma sun tsufa matuƙa wajen taɓuka abin arziki. Amma da alama a yanzu lamarin ya fara sauyawa. Iran ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da Rasha don sayen jiragen Sukhoi 35 guda 48. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, kashin farko na jirage guda 20 sun riga sun kammala. Gwamnatin Moscow ta ce saura jirage guda 28 wanda su ma za su kammala ƙarshen wannan shekarar. Wanda yanzu masu sauraro, tuni Iran ta fara horar da matuƙa jiragen yaƙinta ta hanyar na'urorin koya tuƙi na zamani. Sannan rahotannin sun nuna cewa an gyara wuraren ajiyar jirage don karɓar waɗannan jirage na Sukhoi 35. A halin yanzu da muke magana da ku kuma, Rasha ta aiko da kayayyakin aiki da makamai, inda aka riga aka mika makamai masu linzami sama da guda 300 da ake harba su daga jirgin Sukhoi 35. Sai dai tambaya shine, menene asalin wannan jirgin, kuma ta yaya zai ƙara wa ƙasar Iran ƙarfi? Masu sauraro, wannan jirgi na Rasha yana cikin sahun jiragen yaƙi na zamani a mataki na 4++. An kera shi daga asalin fitaccen jirgin nan na Su-27. Wannan jirgi na da injina biyu, sannan yana ɗauke da na'urar rada ta zamani da za su iya gano wurare guda 30 a lokaci guda daga nisan da ya kai kilomita 400. Sannan yana iya yin tafiyar da ta kai kilomita 1600 a yanayin yaƙi. Kuma yana iya harba makamai masu linzami daga sama zuwa sama da kuma lalata abubuwan da ke ƙasa. Masu sauraro, wannan jirgi jirgi ne da aka gwada ingancinsa a fagen yaƙi. An kera shi musamman don ya jure wa munanan hare-haren karkatar da hankali, ya wargaza tsaron saman abokan gaba, sannan ya harba makamai masu linzami masu cin dogon zango daga nisan gaske. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali game da Sukhoi 35 shine baya buƙatar wadataccen filin tashi da sauka na zamani. Yana iya gudanar da ayyukansa daga gajerun nahiyoyi, miyagun wurare ko kuma filayen wucin gadi. Wannan na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya sa Iran ta zaɓi wannan jirgin. Wanda tsawon shekaru da dama, masu sauraro, Tehran ta kasance tana amfani da tsoffin jiragen yaƙin da Amurka ta kera Kamar su Su F4 da kuma F-14 waɗanda ta siya kafin juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Amma takunkumin makamai na tsawon shekaru ya hana Iran sake sayan jiragen yaƙin Amurka. Yanzu kuwa, bayan ta gwabza yaƙin gaba da gaba da Amurka, Iran ta koma tsundum wajen ƙulla alaƙa da Rasha. Tehran da Moscow a yanzu ba wai kawai ƙawayen kasuwanci ba ne, sai dai wata kyakkyawar alaƙa ce ta ƙara ƙulluwa a yanzu tsakaninsu, daga jirage marasa matuƙa zuwa makamai masu linzami, a yanzu kuma zuwa jiragen yaƙi. Ƙasashe biyun suna ci gaba da ƙarfafa alaƙarsu yadda ya kamata. Sannan kammala kashin farko na jiragen Sukhoi 35 na nuna cewa Rasha na son nuna tsananin sadaukarwarta ga ƙawarta. Sai dai yayin da waɗannan nagartattun jirage ke shirin tashi don ɗaukar matsayarsu a sararin samaniyar Iran, wani abu guda ɗaya na ƙara bayyana fili, duniya kuma na ƙara fahimtarsa. Abu ne mai yiwuwa a ci gaba da sanya takunkumin makamai na tsawon shekaru, amma zaton cewa za a iya killace wata ƙasa baki ɗaya tamkar aikin banza ne. Ana iya gina kyakkyawar alaƙa ta hanyar haɗin gwiwa, muradu masu muhimmanci, wanda ko mummunin yaƙi ba zai iya hana hakan faruwa ba. Yanzu kuma bari mu duba batun matatar man fetur ɗin Dangote da ta fara sayo ɗanyen mai da ƙasar UAE. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa babbar matatar man fetur mafi girma a nahiyar Afirka ta gudanar da wani al'amari da ba a taɓa ganin shi a tarihi ba. Katafariyar matatar man fetur ta Dangote da ke Najeriya a hukumance ta sayo ɗanyen mai daga shahararriyar ƙasar nan ta yankin Gulf, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, UAE. A cewar hukumar lura da hada-hadar hajoji ta S&P Global Commodity Insights, matatar Dangote ta yi nasarar samun manyan jiragen dakon mai guda biyu da ƙasar UAE. Rahoton ya ce an shigo da gangar ɗanyen mai miliyan 2 da kamfanin man fetur na ƙasa na Abu Dhabi, wato ADNOC, a watan Yunin da ya gabata. Wanda wannan ya zama karon farko da matatar ta sayi ɗanyen mai daga wannan yanki na yammacin Asiya. Kasancewar an gina wannan matata a ƙasar da tafi kowace yawan haƙo ɗanyen mai a Afirka, wannan labari ya zama mai matuƙar ɗaukar hankali. Kuma hakan ya zama wani babban sauyi ne daga amfani da ɗanyen man Afirka da na Amurka da matatar ta saba gudanar da ayyukanta da su. Sai da tambaya shine, me yasa hakan ke faruwa a daidai wannan lokaci? Masu sauraro, amsar ta kasu zuwa gida biyu. Na farko, ƙarancin mai da ke fuskantar cikin gida, wato Najeriya. Na biyu kuma, sauyin yanayin lokaci a faɗin duniya. Da fari dai, idan mu kalli yanayin siyasar duniya, wannan ciniki ya biyo bayan wani babban sauyi a yammacin Asiya. Yarjejeniyar zaman lafiya ta farko-farko tsakanin Amurka da Iran ta rage raɗaɗin tashin hankali a yankin. Tuni hada-hadar jiragen ruwa ta dawo daidai a mashigin ruwan Hormuz mai matuƙar muhimmanci ga zirga-zirgar man duniya. Hakan ya sanya a yanzu an ci gaba da samun wadataccen ɗanyen mai daga yankin Gulf a kasuwannin duniya. A taƙaice dai, Dangote ya ga dama ta samu ne kuma ya yi amfani da ita. Amma fa akwai wani dalili mai ƙarfi kuma a lokaci guda mai ɗaure kai dangane da lamarin daga cikin gida, wato Najeriya. Ƙasar Najeriya na shan matuƙar wahala wajen ciyar da wannan shirgegiyar matatar ɗanyen mai isasshe. A takarda dai, kamfanin Dangote yana da yarjejeniya da kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPC, wanda a ƙarƙashin wannan yarjejeniya kuma ya kamata NNPC ta riƙa samar masa da jiragen dakon ɗanyen mai tsakanin 13 zuwa 15 na cikin gida a duk wata. Amma a zahirin gaskiya, yawan samun ƙarancin mai a cikin gida da kuma matsalolin gudanarwa na ci gaba da kawo cikas. Najeriya a taƙaice ba ta haƙo isasshen ɗanyen mai da zai wadatar domin cika alkawuranta na fitarwa kasuwannin duniya, sannan kuma ta cika bukatun matatar Dangote da ke ci gaba da karuwa. A ɓangaren Dangote kuwa, gaba ɗaya batun ya ta'allaka ne wajen ganin cewa ayyukansa ba su tsaya ba da kuma amfani da dabarun haɓaka tattalin arziki. A shekarar 2025, matatar Dangote ta dogara kacokan kan man fetur ɗin da Najeriya ke samarwa da kashi 70 da kuma man fetur ɗin Amurka da kaso 24. Sai dai kuma matatar ta zama tana samun haɓaka cikin saurin gaske. A yanzu haka tana tace ganga kusan 650,000 a kowace rana. Kuma shirin da Dangote yake da shi nan gaba yana da girma matuka da gaske. Domin kuwa ya ɗauki aniyar ninka ƙarfin matatar zuwa ganga miliyan 1.400 a kowace rana nan da ƙarshen shekarar 2028. Idan matatar ta kai wannan matsayi, za ta iya tace kusan kashi 80 na ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa a kowace rana. Amma kasancewar babu tabbataccen samun isasshen mai a cikin gida, Babban jami'in gudanarwa na matatar, David Bates, ya ce ba su da wani zaɓi da ya wuce fita kasuwannin duniya domin neman ciko. Amma fa ba kawai don cike gurbi suke yin haka ba, akwai wata dabara ta kimiyya, wato smart chemistry, a ciki. A galibi nauyin ɗanyen man ƙasashen yammacin Afirka ya fi ɗanyen man Najeriya mai kyau, wato light sweet crude, nauyi. Haɗa gangunan mai masu nauyi tare da marasa nauyi yana matuƙar ƙara kyautata tattalin arzikin tacewar matatar, wanda wannan zai baiwa kamfanin na Dangote damar samun ƙarin ruwan mai mai matuƙar riba kamar su man diesel da kuma man jirgin sama cikin sauƙi. Ku saurari abin da ya ce: "Tabbas muna son ƙara kaurin ɗanyen manmu. Za mu shiga harkar haɗa nau'ikan mai daban-daban ta yadda za ku iya hasashen cewa idan muka fara tace gangar mai miliyan 1.400 a kowace rana, za mu iya sanya kashi 30 na man yankin Gabas Tsakiya a kowanne aikin tacewa." Masu sauraro, a yanzu dai Abu Dhabi ita ce ta baya-baya a jerin ƙasashen da Dangote ke sayo ɗanyen mai daga gare su, inda wasu ƙasashen suka hada da Angola, Libya, Ghana da kuma Guyana. Baya ga ɗanyen man da ke fitowa daga Amurka da kuma ita kanta Najeriya. Abin da nake nufi a nan shine wannan ciniki ya wuce kawai wata cinikayyar mai da aka saba gani. Tsari ne da aka ɗauka gadan-gadan don tabbatar da samun ɗanyen mai da kasuwar duniya. Ya zama wani tabbataccen tsari da dabarar aiki ga matatar Dangote. Babbar matatar man fetur mafi girma a Afirka na neman zama wata katuwar 'yar kasuwa a fagen ƙasa da ƙasa, ko da ku hakan na nufin cewa sai an tsallake iyakokin Najeriya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.